Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 73 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Duk iya ƙoƙarin da Baffa Usman ya yi wajen gamsar da Baffa cewa Nuruddin ba bisa hankalin shi yake dawowa ƙasar shi ba, kin yarda yi. Daga ƙarshe ma shashantar da maganar ta hanyar yi wa Baba Balarabe, da shi ma yake haɗa baki da Baffa Usman wajen ƙoƙarin lurar da shi. Amma ina, kwanan furar da ke gaban sa ya ja yana faɗin, "Bismillah Malam Balarabe, ka samu ko furar ce ka sha makoshinka ya buɗe, sannan ka ci abinci, tunda na ga nema kake ka ƙarasa sa ni kuka bayan wanda ka sa na sha." Ya ƙare magana cikin zolaya. Gabaki ɗayan suka yi dariya. Ɗaukar kwanon furar ya sha sosai har sai da ya kusa shanyewa, sannan ya ajiye. Babba ce, "Yauwa, ko kai fa? Yanzu faɗa min ya labarin ya Rashida da mahaifiyarta, su ma suna fushi da mu ko?" "Gaskiya ban ce haka ba, amma dai ita mahaifiyarta ta ji ba daɗi sosai, musamman da yarinyar ta ki amincewa da hukuncin da shi mijin mahaifiyarta ya yi yunƙurin ɗauka. Na ganin ya zo in akwai hanyar da za a bi don ya samu maslaha. Idan kuma babu, sai a je kotu a warware auren. Amma ina, ta ce ba zai yiwu ba." "Allah sarki, dole za ta ji haka, ai abubuwa ne sun yi mata yawa aka. Kuma bai kamata a biye wa ra'ayin yarinyar ba, tunda ko musulunci bai yarda da hakan ba. Kaga dai har yau babu wanda aka cutar a cikin wannan al'amarin kamar ita Rashida. Kwata-kwata wannan abin bai yi daɗi ba. Wallahi da an je kotu an raba auren, daɗi shi ya fi akan wannan zaman da ta yi tana ɓata kuruciyarta ga wanda bai san darajar aurenta ba." Babba ya kare magana cike da damuwa ɗauke akan fuskarsa. Bashar abu ne ya shigo shi da yayinsa Asiya da Bilkisu, riƙe da jakunkuna littattafan su na leda za su je Islamiyya. Nusaiba ta ba su abinci a kwano su kawo wa yaya Hauwa. Kasancewar shine a gaba, yana hango Babba ya rugo ya faɗa jikinsa. Nan take duk damuwar da ke tattare a fuskar Babba ta ɓace, ya ɗago shi cike da fara'a yana faɗin, "A'a Amini na, har an fito zuwa makarantar?" "I Babba, ina yini?" "Lafiya kalau Amini na. Ina babar ku? In ce dai ta baka abinci ka ci ka ƙoshi." Ya karasa magana yana dariya tare da ɗan tattaɓa cikin shi. Dariyar shi ma ya sannan ya juya wajen Babba Usman ya bashi hannu suka kashe. Dan shine gaisuwar tasa yana faɗin, "Ina yini babban mu?" "Lafiya kalau Malam Bashar. Za a makarantar ko?" "I to madalla, Allah ya ba da ilimi mai albarka." "Amin," yaron ya faɗa tare da juya wajen Baba Balarabe da ya hango su Asiya duke a gabansa suna gaishe shi. Shi ma ya je ya mika mishi hannu suka yi sallama sannan ya gaishe shi. Dariya sosai ya bawa Baba Balarabe ganin yadda ya miko masa hannu suka gaisa ba tare da tsoro ba kamar yadda sauran yaran ke yi. Ya ce, "A gaida yayana aminin babbansa. Allah ya muku albarka." Ya amsa da amin mun gode, sannan ya bi bayan uwansa da suka nufi cikin gidan yana tsalle-tsalle. "Amini na kenan. Allah ya sa ka gado mai sunanka da dukkanin nagartarsa." Su Baffa Usman suka amsa da amin. A ranar Baba Balarabe ya ga irin tsantsan soyayya da Babba yake yi wa ɗan uwansa. Dan ga baki ɗaya hirar tasa koma ta akan rayuwar da suka yi da abokin nasa a lokacin da yake raye. Wuni a wurin yana ba su labari yana dariya. Wani kuma sai dai girgiza kai ya goge kwalla haɗe da cewa Allah ya ji kansa. Suna zaune bayan sun dawo daga masallaci sallar la'asar, sai ga kiran Little ya shigo a wayar Baba Balarabe. Yana dubawa ya ga kusan 20 miss call daga mabambantan lambobi daban-daban saboda asalin wayar take. Yana ɗaga Little ya fara faɗa yana faɗin, "Haba ɗan tsohona, a ina ka shige ne yau? Tun safe ake ta neman ka ba ganka ba, kuma ana ta faman kiran lambar wayarka ka ki ɗagawa sai yanzu. Ga wannan rigimammiyar tsohuwar nan yayarka ta zo duba ka da jiki ta tadda baka nan. A maimakon ta jira ka da sai masifa take yi da tsofaffin mutane. Wai an san baka da lafiya aka barka ka fita. Duk inda ya kamata na duba ka na duba ka, amma ban same ka ba. Yanzu aka gana a kasuwa na zo shi ma baka nan. Su Uncle Hassan kawai na iske, har a rumfar kaka na je nan ma baka nan. Ina ka je ne ga baki ɗaya duka buƙata da mana hankali?" Magana yake yi ba tare da ya bashi damar da zai tsaya ya amsa tambayoyin da ya masa ba.
Hakan ya sa Baba Balaraba yin murmushi haɗe da katse wayar. Ko ajiye ta bai yi ba ya sake kira. A wannan karan cikin girmama ya ce, ya haƙuri dan tsohona. Hankalinmu ne ya tashi, ka san ba za mu iya jurar wani abin ya same ka ba. Kana ina ne ranka ya daɗe baban gwaggona? Ta nake ko in bari har ka gama faɗan ne tukunna sai na amsa maka tambayar ka ko kuwa? A'a dan tsoho, ya haƙuri, na tuba, faɗa min inda kake sai na zo na ɗauke ka. Rage murya Baba Balarabe ya kamar mai tsoron wani abu ya ce, kana ina ne kai yanzu? Ina nan kasuwa. To akwai kuɗi a hannunka? Ka je tasha inda kake rakiyar dattijan na abokina, ka shiga mota. Ka zo, ina nan ƙauyen nasu, idan ka zo sai ka kira ni. Kuma kada ka faɗa kowa, ka ji? Gaban Little ne ya faɗi cikin sarkewar murya ce, ai na ji, amma me yake faruwa? A'a babu komai. Lafiya ƙalau lele. Kai dai ka zo, idan ka zo zaka samu dukkanin tambayoyinka a can. Maza ina jiran ka, ka ga yamma na ƙara yi. Bai bari ya sake jefo mashi wata tambayar ba, ya kashe wayar tare da sauƙi wata irin ajiyar zuciya. Little yana ji ya kashe wayar da sauri ya koma shagonsa ya karɓi 1000 a hannun Uncle Hassan, dan 300 ce kacal a aljihunsa. Ya nufi tashar da ake shiga motar fefeji. Yana zuwa shine na ƙarshe ya shige suka bar tashar. Gabansa kuwa sai faman faɗuwa yake yi, yana ci gaba da karanto addu'ar da ya sani a bakin shi. Kasancewar direban motar na gudu ya sa suka isa cikin ganganin lokaci. Ya kira shi ya da sanar da shi cewa ya iso. Kallon Baffa Usman ya tare da tambayar sa ina zai ce mishi a kawo shi. Ya faɗa mishi sannan ya sanar da shi. Sai da ya nemi mashin yawo ya faɗa masa sunan inda zai kai shi. Ya ji ya faɗa daidai sannan ya kashe wayarsa. Kallon shi babba ke yana jin wani farin ciki mara misaltuwa a ransa. Wai yau jikansa ne da aka fita da cikinsa a cikin gidan nan zai sake takowa da kafafuwansa bayan tsawon wasu shekaru. Tabbas Allah mabuwayi ne a cikin al'amuransa. Shi kadai ne sai ya nuna ikonsa ga yanda yake buƙatar wanzuwar abubuwa a lokacin da yake so kuma lokacin da ya ga dama. Bini bini Baffa Usman yake kallon sa da bakin ƙofar zaure yana jiran isowar shi. Gabaki ɗaya ya matsu sai ya gyara zama yake yi tamkar wani yaro, kai ka ce yau ce rana ta farko da zai fara haɗuwa da Little ɗin. Murmushi Baffa Usman yana kallon yadda fuskar Baba Balarabe ke fidda annuri. Shi ma sai kallon Baffa yake yi da alama ya samu farin ciki sosai da gamsuwa akan abin da ya aikata yau. Tsayawar mai mashin a ƙofar gidan ya sa Baffa Usman saurin fita. Ya samu yana sallama mai mashin ɗin. Har Little ya turo wayarsa zai kiran Baba Laraba sai ya ga Baffa Usman yana nuno shi da hannu haɗe da ce mashi Abu Sumayya, kamar yadda ya ji Baffa yana kiran shi. Murmushi Little ya tare da ɗan rusuna da kansa kasa ya ce, i ina yini. Fara da murmushinsa Baffa Usman ya tare da karasowa wajensa. Ya saurin mika mashi hannu tare da yi masa sallama. Cike da yakinin cewa tabbas wannan jinin ɗan uwansa ne, Baffa Usman ya amsa masa sallamar yana kare mishi kallo. Cike da ganin tsananin kamannin shi da Rashida. Kusan sakan 5 suka kwashe haka kafin can Baffa Usman ya firgigit kamar wanda ya farka daga bacci ya ja hannunsa suka shiga ciki. Tunda suka shigo Baffa ke kallon sa suka karasa. Shi dai Little sai bin ko ina na gidan yake yi da kallo. Kafin can ya ajiye idanuwansa akan Baba Balarabe. Ajiyar zuciya sauke yana faɗin, kai wallahi Allah zo wannan yau ka wahalar da ni da yawa. Gabaki ɗaya ka tada mana hankali, gabana sai faɗuwa yake yi. To ai sai ya daina yanzu tunda gani ka ganni cikin goshin lafiya ko? Matsawa inda Babba yake haɗe da zaunawa kusa da shi ya sa hannu ya dafo kafaɗinsa. Sannu kaka, an yi ni lafiya? Lafiya kalau Abu Sumayya, ya kake? Ina lafiya kaka, na kamar jikinka a sanyaye. Muryar sa na rawa ya juyo da dukkanin jikinsa yana fuskantar Little tare da riƙe hannayensa. Ya ce, farin ciki ne ya haifar da haka a jikina tare da samun kyakkyawan albishir daga bakin da ba zai taɓa yi min ƙarya ba akan cewa kai ɗin jinina ne. Ka tuna na sha faɗa maka ina da wani ɗa da ya tafiyarsa kuma kamar ka sak irin tasa, har kake tambaya ta yana ina. Kana so ka san shi, ka tuna? Ka samu masa ya saboda yanda ya ji ga baki ɗaya jikinsa ya mutu yana kallon sa. Jiya yana kallon Baba Balarabe ya jinjina masa kai alamun tabbatar masa da zancen Babba. Haka ne Nuruddin, wannan shine kakanka wanda ya haifi babanka.
Na zaɓi na haɗa ka da su ne ba tare da sanin mahaifiyarka ba da kuma 'yan uwana, saboda gudun lalacewar zumunci tsakanina da 'yar uwata. Ko ba komai ni kaina na sauke wani nauyi da ɗan uwana ya mutu ya bar ni da shi a ransa. Little bai san lokacin da wasu hawaye da zai iya kira da yin daɗi ba suka zubo masa. Da sauri ya matso ya rungume Baba Balarabe yana faɗin, "Na gode ɗan tsoho da ka zamo na farko wajen cika mini muradaina da kuma mafarkaina. Ka yi mani duk abin da duniya babu wanda zai yi mani. Ka haska mini rayuwata a lokacin da take cikin duhun rashin sanin makomata a nan gaba. Ba shakka kakana, na yi sa'a da wannan abu da kai muni." Ya saurin tafiya ne saboda yanda yaƙinin cewa gobe ahalinsa za ta yi kyau a hannun ɗan uwansa. Na gode maka, na gode maka sosai ɗan tsoho mai ran ƙarfe. Ya sake rungume sosai kamar zai tsaga jikinsa. Kai me haka, me haka kake yi lele? Cika ni mana, ka san ba kwari ne da kashina ba yanzu. Wannan abun haƙƙi ne a kaina, duk da na san hakan zai iya haifar min da matsala. Amma na yi farin ciki sosai wannan addu'ar taka bana fatan karɓuwarta domin bana so ƙarko na ya wuce lokacin da zan ga jininka. Na haka kama daina fatan hakan, ka ji ko? Ya karasa maganar ƙwalla na zubo masa a fuska. Dagowa Little daga jikinsa ya sa hannu ya goge masa wayan fuskarsa yana faɗin, "Ka daina kuka mana ɗan tsoho na, ka yi abu mai kyau. Ka sada yaron da ake yi wa kallon shege da danginsa na uba. Ka gyara zumunci na dan me? Dan Allah zai tsaye da rayuwarka ga iya ganin jini na, bayan shi ya faɗa manzansa cewa duk wanda ya kiyaye game da sha'anin zumunta zai yi masa tsawon rai da gyara gobansa. Na tabbata ko da ba ka kai lokacin da nake yi maka fata ba, insha Allah za ka wuce lokacin da kake fata. Na daɗe da son sanin dangin mahaifina, amma yanayin da mahaifiyata ke shiga da alkawarin da na ɗaukar mata akan ba zan sake tambayar ta abin da zai saka ta cikin damuwa ba, shine suka hana ni tsaurara son sanin haka, saboda gudun na kauce umarninta, duk kuwa da shegantanin da ake yi. Miƙewa ya koma wajen Baffa da duk wata kalma da yake ajewa ke daɗa tunkuɗo da fitar hawayensa saboda tausayinsa da yake ji da kuma raɗaɗin kalmar da ya ji ana jifansa da ita. Kamo hannuwansa yana murza a hankali tare da yin murmushi, a lokaci ɗaya kuma hawaye ya zubo mishi. Kakana, kai ma kukan kake yi? Kai da za ka yi farin cikin bayyana jikanka a gare ka, me zai saka ka kuka kuma? Sa hannuwansa ya kan fuskarsa shi ma ya goge mashi hawayen da ke zubowa, sannan ya ci gaba da cewa, "Kana kewar mahaifina kamar yadda ni ma nake matuƙar kewarsa ko?" Girgiza masa kai yaɗe da sauran rungume shi yana cewa, "Ko kaɗan jika na, kai kaɗai nake kewa da kuma mahaifiyarka. Ka manta da shi tunda baya buƙatar mu, na tabbata za ka maye mana gurbinsa." A'a kakana, zai yi matuƙar yi mini wahala na iya maye maka gurbin shi. Ka yi haƙuri kada ka yi fushi da shi. Duk da ina son jin muryarsa, ina son ganinsa, ina son na raɓi jikinsa, na hira da shi, na faɗa mishi damuwata ne kuka ya share mana hawaye. Amma na kasa samun hakan saboda ya yi nesa da mu. Ban yi fushi da shi ba, na tabbata sannu sannu ba ta hana zuwa, kamar yadda ba mu yi tsammanin za mu haɗu da juna ba. Sai ga shi a hankali ba zato ba tsammani Allah ya haɗa fuskokinmu. Shi ma insha Allah da sannu zai dawo gare mu. Da kanshi zai cike gurbinsa da kake tunanin zan maye maka da yarda Allah. Wani irin sanyi babba ya ji na ratsa zuciyarsa jin kalaman jikan nasa. Dagowa yi daga jikinsa, Little saurin mai da shi yana faɗin, "Rowa za ka yi ba za ka bar na ji ɗumin jikin naka ba?" Gabaki ɗaya duk suka sa dariya. Babba cika shi yana faɗin, "Nawa kaɗai ba zai wadatar da kai ba, sai ka haɗa da na wannan kakan naka." Ya kare magana yana nuna masa Babba Usman da bakinsa ya kasa rufuwa saboda farin cikin da yake jin kansa a ciki. Ya faɗa cike da tsokanarsa, sannan suka shiga wata hirar mai cike da jin daɗi. Kowannen su na ji tamkar kar su fita daga cikin wannan yanayi. Sai dai ita rayuwa haka ta kada, wani lokacin farin ciki, wani lokacin bakin ciki. Abu ɗaya baya tabbata balle ya dawwama a ciki. Sun jima suna shawarwarin yadda ci gaban rayuwa za ta kasance, inda babba da kansa ya roƙi Little kan cewa su bar wannan zancen a tsakaninsu har zuwa lokacin da mahaifinsa zai dawo. Ya sani ba shi da matsala ta ɓangaren Babba Usman, haka ta ɓangaren Baba Balarabe shi ma ba zai bayyana ta ba ko don gudun lalacewar zumuncinsa da yayan Maryam har zuwa lokacin da ta buƙata. Little ɗin da Yake tsoron ya buɗe sirrin, shi yasa ya roƙe shi. Abin da bai sani ba, shi ma kansa baya buƙatar fitar zancen saboda gudun ɓacin ran mahaifiyarsa. Har sai lokacin da ta buƙaci ita da kanta ta haɗa sa da su, sai ya bayyana mata gaskiya. Dan yayi wa babba alkawarin zai riƙe wannan sirrin har zuwa lokacin da Allah ya nufin bayyana komai ba tare da matsala ba, tunda dai ya samu wani sashin farin ciki kamar yadda yake mafarki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.